أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da bayanai akan matsaloli da ke damun al'umma, musamman matsaloli na mara, da wanda yake a baya can mun yi muku bayanai yadda za a samu family planning ciki da kuma masu neman haihuwa za su samu haihuwa. Wanda yake muka yo muku bayanai tun daga ovulation period, lokacin da mace ta fara al'ada, muka ce za a irga kwana 14 wanda su ne ma'aurata za su tsallake ko kuma a kiyaye wa'annan kwanakin waɗanda ake kiransu da danger period. A wannan lokutan ake samun haihuwa, tazara ta haihuwa. Sannan kuma waɗanda ba su buƙatan haihuwa, idan wa'annan kwanakin suka irga sai su tsallake da su. Waɗanda muka yi bayanai su maza, life span ɗin shi maniyin namiji yana da kwana 3 ne kacal yake iya yi a wannan ita mahaifa kafin ya mutu, wanda na mace kwana 2. Wanda muka nuna muku a nan wajen hikima ta Allah, tun daga nan daraja ta ɗa namiji ta bambanta, ko kuma الرجال قوامون على النساء kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa. To a nan yau maganar da za mu yi, akwai wani abu da ake kiran shi a turance PID, ma'ana pelvic inflammatory disease, ma'ana cuta ko kuma jinya ta mahaifa waɗanda suke hana haihuwa. To ita wannan cuta wanda suka ce ta kasu kashi biyu, akwai gonorrhea wanda bacteria ce, tana samuwa a matsayi a ɓangaren sanyi kenan, da kuma chlamydia. Ma'ana wannan ciwo dai na mahaifa da ake kiran shi PID, ko mu ce pelvic inflammatory disease, wannan ya kasu kashi gida biyu zuwa uku a mahanga ta ilimin magani na gargajiya, wanda yake a nan wajen duk masu fama da wannan matsala ta PID, ma'ana muna ɗaukan shi a ɓangare ɗaya ne kacal a mahanga ta magani, ma'ana matsala ta mahaifa, ma'ana wanda yake faruwa ciwo na sanyi wanda ake ɗaukan shi a public toilet, kuma da kuma yadda ake samun shi a lokuta na saduwa. To wannan ciwo lallai yana da matuƙan damun al'umma, musamman su mata, kuma wannan ciwo yana hana 'ya mace ta samu haihuwa. To wannan ciwo dai a nan wajen za mu yo muku bayanai wanda yake da alamomi na yana da alama na ciwon mara mai tsanani, ɗaurewar mara, wanda yake a baya can dama in baku manta mun gaya muku matsalolin mara, wanda yake akwai na shaiɗanu da suke zama a ciki su sanya. Sannan kuma wannan ciwo a yanzu bincike na zamani a ɓangaren likitanci na magunguna na gargajiya, muka gano cewa akwai shaiɗanu da suke da tasarrufi da wannan ciwon suke sanya wa mutane, musamman wanda suke fama da jinnul ashik, ma'ana aljani namijin dare da yake zuwa ya sadu da mata. Shi wannan ciwo akwai iskan da suke shiga suke kama da shi, wanda za a yi ta magunguna na asibiti a kasa samun natija, a kasa samun nasara, har sai an zo an magance shi wannan ciwo. To a nan wajen farko dai masu fama da wannan ciwo, akwai ciwon mara mai tsanani da yake zuwa, kuma a je a yi scanning ma a kasa ganin wannan ciwon, sai daga ƙarshe a ga a ce ai tana da PID, ko kuma a ce ai tana da fibroids, ko kuma a ce tana da cyst, ko kuma ovarian cyst. To duka shaiɗanu suna iya shiga wannan mazaunin, duk wani ciwo da ka sani su yi tasarrufi. Wanda yake bayan bincike, dogon nazari da bincike, muka gano cewa musamman kaman hawan jini, a yanzu akwai shaiɗanu da suke sabbaba hawan jini, ma'ana ya zama na iska, ai ta shan maganin hawan jini ya ƙi sauka. Me yasa muka ce ya zamto hawan jini na iska? Kar ku ga mun koma maganan hawan jini, muna so mu yi muku misali ne da shi wanda za su tsoratar da wannan mai fama da wannan larura. To.
To haka masu fama da PID, akwai shaiɗanu da suke shiga, yasa ake so mata su yawanta azkar da kuma shiga wajen bayan gida da azkar duk lokacin, kamar yadda addininmu ya koyar a mahanga ta shari'a ta addinin Musulunci. So lallai wannan ciwon kowane iri ne shi, idan har mutum mace tana fama da shi, to ga magani cikin sauƙi wanda insha Allahu Rabbi za a samu sauƙi. To wacce take fama da PID, wannan cuta ta sanyi wanda muke kiranta ta matsala ta sanyi, wanda yake tarin bacteria ne suke haddasa waɗannan abubuwan, to ga magani da za ta yi amfani. Farko dai za ta samu ruwa, sannan kuma ruwan gishiri. Bayan wannan ruwan gishirin, sannan sai ta zuba shi ruwan gishirin nan kaman caplet ɗaya, ƙaramin ɗan bucket na caplet kenan. Sannan ta sa gishirinta mai dama sosai. Sannan bayan ta sa wannan gishiri a ciki, sannan za ta samu kanumfari mai yawa, sai ta zuba, sai ta tafasa. Idan ta tafasa shi sosai ya dahu, sai ta sauke shi, sai ta samu ta yi sit bath, ma'ana ta zauna a cikin shi na tsawon minti 30. In har mace ta juri wannan, insha Allahu Rabbi Allah zai raba ta da wannan ciwo. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya warkar da mu gaba ɗaya, ya yaye mana abubuwan da ke damun mu, kuma ya ba mu zuri'a masu albarka. To idan wannan shine farkon ka shiga wannan channel na Mai Godiya TV, to kai ƙoƙari kai subscribing, ka danna ƙararrawa, sannan kai sharing ga 'yan uwa, kowa ya amfana. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya, sai kun ji mu da wani sabon shiri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.